Haƙuri, na san mutane suna riƙe da abubuwa kaka da kakanni. Na zo na ce masu duk ba su da asali, to karatu ce, karatu ne haka karatun ya ce, ba yanda zan yi, sai dai ɓoye karatun, kuma mun faɗi a baya illan ɓoye karatu. Za ka yi tafiya, ka roƙi Allah, ka ɗauki mataki da ya kamata, ka zaɓi lokaci da ya dace. A'a, sai a ce kawai shi kenan, ka yi wannan kacici kacicin, in ya fito je ka, kar ka yi aiki da kwakwalwanka. Ko da hanyar da miyagu an ce ana fashi a hanya, tunda ka jefa ƙid ya fito na ka je ne, to kawai ka je. Yaushe ake haka? In ka jefa ya fito kar ka je, komin amincin da ke hanya, komin amfanin tafiyan, komin tasirin shi da muhimmancin shi gare ka, ba za ka ba, saboda ƙid ya fito ba za ka ba. Zai ku ce min to ai istikhara ma haka ne. Istikhara ba haka ba. Duk inda kaga istikhara ya ce ka yi ko kar ka yi, to nasbun ansab ne, ba istikhara ba ne. Istikhara barin wa Allah zaɓi ne, ka yi addu'a ka bar wa Allah zaɓi, Allah ya zaɓan maka mafi alkhairi. Amma duk wanda ya ce maka zai buɗe ko ƙur'ani, ya ce zai buɗe, a duba kalman farko, zai ja wasu addu'o'i a buɗe ƙur'ani, kalman da aka fara gani za ta ba da umarnin ko a yi ko kar a yi, ko za a ƙirga kalmomi a fassara su, ko a'a za a ja tasbaha a fitar da wani adadi, ko za a duk wannan ansab nau'i ne min anwa'il ansab, ba wani bambanci, illa kawai an canza abin da ake yi da shi ne. Da suna yi da kibau ne, za su jajjefa su, wanda ya kafu za a duba a ga wanda me yake rubuta a jikin wanda ya kafu ɗin nan, to shine abin. Yanzu sai aka canza kacici kacici ne, ansab ne. Ko da me aka yi istikhara, abu ɗaya ne, shine a baiwa Allah zaɓi, Allah ya zaɓan maka abin da ya fi alkhairi, wanda kuma wannan kowa ya san Allah subhanahu wataala shine mafi sani. Saboda haka taƙaice nas ansab ne wannan. Azlam kuma wani nau'in damfara ne shi ma. Yanda ake yi, mutane ne za su zo su haɗu su 10. In suka haɗu su 10, sai a ce ana son cin nama. Sai a to za a ci nama, za a ci nama. Sai a kira mai raƙumi, mai taguwa, sai a soke taguwa, sai a yanka ta, a feɗe ta, sai a kasa namanta kashi 28, 28, su 10 ne. Sai a kawo wasu kamar a ce kwabbai, kowanne da rubutu a jikin shi, sai a rufe, sai a ce kowa ya ɗauka. Akwai wanda in ka ɗauki faz, to za ka ɗauki kashin nama ɗaya. In ka ɗauki tau'am, za ka ɗauki kashin nama biyu. In ka ɗauki haka suke hawa hawa hawa. In ka ɗauki na uku yana da sunansa, za ka ɗauki kashin nama uku, har dai na bakwai shine mu'alla, shine za ka ji Laraba suna alƙadhul mu'alla. To in ka ɗauki almu'alla, za ka ɗauki kashin nama bakwai. In ka haɗa lissafin bakwai ga shida ga biyar ga zai baka 28, ina zato. To in aka ɗauki wannan, a sauran uku za a rubuta ɗaya manihu, ɗaya safihu, ɗaya wagdu. To duk wanda ya ɗauki manihu da safihu da wagdu, to su za su biya kuɗin raƙumi, ba za su ɗauki nama ba, su da rabon nama, su za su biya wa sauran kuɗin raƙumi. Su waɗancan sun ci raƙumi kyauta kenan. An fahimta? Karfa kuma shaiɗan ya sa mutane su ce za su je su gwada, shaiɗanci ne, rijsun min amali shaitan ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. So wanda ya ɗauki na ɗaya ya ɗauki kaso ɗaya, na biyu kaso biyu, haka na bakwai kaso bakwai, na takwas da tara da 10 su kuma sai su haɗa kuɗi su biya kuɗin raƙumi. To shine azlam. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duka wannan ƙazanta ne, datti ne daga ayyukan shaiɗan.